Barka da shigowa tashar India Hausa Recap.
Danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa.
Domin samun sabbin fina-finai. Fansar Mace. Fansar Mace kayataccen kafce ne da kamfanin Double S Record masu birbiɗan fassara suka fassara muku shi. Fansar Mace kayataccen labari ne akan wani gagarumin mayaudari, masheki, maci amana. A Fansar Mace kashi na huɗu, Arohi na fuskantar ƙalubale. Duba da yadda take ganin abubuwa kala-kala a gidan Difratil. Sannan kuma ta gano wani kalanda na aure mai ɗauke da hoton Difratil da kuma wata mace mai kamanceceniya da ita. Hakan ya ruɗa tunanin Arohi. Maza take tambayar Difratil cewa wace ce wannan kuma, bayan da ita kaɗai ya yi aure, ya take ganin wani sabon kalanda ta aure kuma da shi da wata. Difratil ya sake shirga mata zazzafan karerakinsa wanda ya saba na yau da kullum. Sai dai a ɓangare guda wani ɗaki ne, mashahurin ɗaki mai kasaita cike da kayan alatu. Yana can a gefe wajen takardu na rubutu. Bata taɓa sanin cewa wannan takarda na rubutun kabot ɗin na ɗauke da ɗaki ne a bayansa ba. Ɗakin kuma ba na kowa ba ne face na Gimbiya Tara. Tara tana cikin ɗakin kullum a kulle, idan kaga ta leka waje ta ga sararin haske, to tabbas ranan za ta yi shika. Tara tana ɗauke da ciwon hauka wanda ta same shi ne tun daɗewa. Ba halin Tara ta ga maci amana wanda yake cutar da soyayya. A cewar Tara, ita ta yi alwashi ba za ta ga ana cutar da soyayya ba ko a ci amanan masoyi ba. Duk wanda ya aikata haka ta yi ido huɗu da shi, to tabbas zai bakunci lahira, za ta kwamishe shi. Tara ta tsinka masa makogoro. Tabbas wannan kafce na kunshe da cakwakiyoyi fim wanda na furta a baya. Recap kaɗai ba zai wadatar muku ba. Kai dai nemi naka kayataccen kafce na fim ɗin Fansar Mace na kamfanin Double S Records don more cakwakiyar da ke cikinsa. Kada ka manta, idan wannan shine zuwanka karo na farko zuwa wannan tasha tamu mai albarka mai suna Indian Hausa Recap TV. Masoya, don Allah ku danna mana subscribe da kuma alaman kararrawa don more fashin baki da ke cikinsa, ko kuma in ce recap na fina-finan Indiyan fassarar Hausa. Kai dai kulla halaka da wannan canar tamu mai albarka don sanar da ku masoya da zarar mun ɗaura.